Labaranmu na yau a dangane da rikicin da ƙasa Najeriya take ciki. To kafin dai mu je cikin labaran, ga kaninsu. Sabuwar waƙar Rarara ta "Ba za a fita zanga-zanga ba" ta bayyana. Haka zalika Bello Turji ya yi bayani, haka zalika an mayan mai da martani a gwamnatance, haɗe da tona asirin waɗansu manya daga cikin ƙasar Najeriya da sa hannunsu a cikin ta'addancin da yake aikatawa. Kuma za mu ji yadda shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce kuɗinsa ya kashe ya hau wannan mulki, haka zalika ba zai bari a ce za a juya shi yadda ake so ba a ƙasar ta Najeriya, haɗe da kuma inda sojojin Najeriya ba su goyi bayan zanga-zangar da ake son gudanarwa ba. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, Jakadiyar Arewa TV. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. A daidai wannan lokacin ne Dauda Kahutu Rarara ya sake sake sabuwar waƙarsa mai taken "Ba za a yi zanga-zanga ba", haka zalika Baba Tinubu ya ba da gudunmawa haɗe da tallafi a rayuwar talakawan Najeriya. Hakika fitar da wannan sabuwar waƙa ta Dauda Kahutu Rarara ya yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa ba daɗe da suke mahaifiyarsa ba da 'yan bindiga suka kame, ma'ana dai da nufin cewa sai an ba su kuɗin fansa. Wanda a daidai wannan lokaci Dauda Kahutu Rarara, al'umma da dama na ƙasa Najeriya sun tausaya mai akan abin da ya faru da mahaifiyar tasa. Daga wannan lokaci kawo yanzu da Dauda Kahutu Rarara yake ƙoƙarin sakin sabuwar waƙar tasa, aƙalla ba a kai sati guda ba. Wanda kuma ya manta da irin tausayin da talakawan Najeriya suka nuna mai a daidai lokacin da aka kame mahaifiyar tasa. Sai dai ko hala Dauda Kahutu Rarara bai san halin da ake ciki ba. To idan an ce haka, menene abin da ya sa da aka ɗauke mahaifiyarsa ya shiga cikin wani hali na a tausaya, wanda kuma ya tabbatar da cewa a ƙasar babu tsaro? Idan da akwai, shi ma da abin bai kawo kan mahaifiyarsa ba. Sai dai kuma idan Dauda Kahutu Rarara yanzu ya fito ya waƙe wannan gwamnati, yana nufin baya kishin mahaifiyarsa ne ko kuma yaya ne? Abin da mutane suke ta tambaya kenan a dangane da mawaƙin na masana'antar Kano ɗin, wato dai Dauda Kahutu Rarara. Mawaƙi tilo guda ɗaya da jam'iyyar APC take ji da shi kuma take alfahari da shi, wanda Bahaushe da kuma Inyamuri da kuma Bayarabe dukkaninsu suna saurarar waƙoƙin na Dauda Kahutu Rarara. Duba da yadda ya zama top, ya zama popular a dangane da waƙi ɗan siyasa, kuma ɗan siyasan ya cika ƙudurin da yake so ya cika a dangane da abin da yake nema a siyasance, shi ma kuma Dauda Kahutu Rarara a cika mai aljihunsa da kuɗaɗe. Akan hakan dai mutane suka fara tantance gaskiya cewa yanzu haka Dauda Kahutu Rarara duk abubuwan da yake yi yana yi ne ba don komai ba sai don aljihunsa ya samu ya karu da 'yan silalla. Idan da ban haka ba, yanayin da talakawa suke ciki ya wuce a ce wai ba a fama da wani ƙanikayi a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yana da kyau a ce shi Dauda Kahutu Rarara da kansa ne wanda ya kamata ya fito ya gaya wa shugabanni irin halin da ake ciki na ƙuncin rayuwa da matsi. A cikin waɗanda suke ƙalubalantar Dauda Kahutu Rarara, a cikinsu akwai waɗanda suke ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ba zai nadama ba a lokacin da aka ɗauke mahaifiyarsa ko da an sake ta. Wanda kuma yanzu suke fitowa suna cewa kun gani, dama mun san ba zai nadama ba, abin da yake yi dai zai ci gaba. Wannan dai abin da yake samsam ba daidai ba ne, ba kuma dacewa ba ce. Idan ya ce iya duniya yake nema, to ai lahiran ma abin nema ce. Kai ƙarya ka ce talakawa suna cikin jin daɗi haɗe da farin ciki da annashuwa, kuma bayan ba haka ba kuma kai ne kake da muryar da zaka faɗa a jika. To kaga kenan kai ma kana da gudunmuwar da zaka bawa addini, amma baka bayar ba, sai ka zaɓi ka bawa aljihunka. In dai har an baka kuɗi, kai zaka iya faɗan duk abin da kake so ka faɗa. A daidai wannan lokaci dai Dauda Kahutu Rarara ya yi muhimman maganganu a dangane da abin da ya shafi ƙasar nan wanda an fi fama da su, wanda kuma ya fito ya bayyana wa duniya cewa su ne waɗanda a yanzu haka suka samu a ƙasar ta Najeriya, musamman yanayin yadda Tinubu yake taimakawa talakawa, haka zalika suke jin daɗin mulkinsa. Wannan kuma ba daidai ba ne, hakan kuma ba gaskiya ba ne, wanda a daidai wannan lokaci aka fara maganar za a fito a yi wa Bola Ahmed Tinubu zanga-zanga. Idan da da farin ciki da jin daɗi, me ya kawo maganar zanga-zangar duka ƙasa? To lalle Dauda Kahutu Rarara ya iya da bakinsa ya kuma san abin da yake faɗi. Wannan saƙon al'umma ne a gare shi. To wannan kenan dai daga ɓangaren Dauda Kahutu Rararan, waƙar da ya saki da kuma irin ƙalubalen da yake fuskanta a yanzu haka. Sai ta nan kuma inda muka hango babban ɗan ta'addan nan ya fito ya yi jawabi haɗe da tona asirin manya-manyan waɗansu daga cikin shugabannin ƙasar nan, ciki har da tsohon gwamnan ɗin wata state, wanda ya ambata da cewa Suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ɗaurewa 'yan ta'addan Najeriya gindi. Sai dai fa a yanzu haka an fito an yi baban baɗilahu da wannan magana ta shi kansa Bello Turji, haɗe da nuna mai cewa wannan magana da yake yi ba daidai ba ce. Yana da kyau a ce ya sassaita furucinsa a dangane da abubuwan da zai riƙa faɗa a kan shugabanni. Lallai babu shakka shi kansa Bello Turji ƙarya yake yi, kuma ba komai ne yasa ya fito yake waɗannan maganganu ba in bacin yanda ya ga ba shi da wata kariya. A daidai wannan lokaci dukkan irin ta'addancin da yake aikatawa an fara gano shi haɗe da tona asirinsa akan cewa yau a waje kaza zai gudanar da operation ɗinsa, gobe a waje kaza zai gudanar. Yanda ya ga an hana shan ruwa yake zargin cewa waɗannan waɗanda ya lissafo ɗin suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da asirin 'yan ta'addan. Shine dalilin da yasa ya fito yake nuna musu, yake nuna wa duniya cewa ga fa irin laifukan da suke aikatawa, ma'ana dai gwamnatin Najeriya kar ta yarda da su. Idan gwamnatin Najeriya ta ƙi yarda da su akan kashin kajin da ya shafa musu, to ya samu cikon burinsa da kuma biyan buƙatarsa da yake so a dangane da gwamnatin. Wannan shine babban dalilinsa da kuma makasudinsa, wanda a ko lokacin da aka yi zaman sulhu an yi da Bello Turji a lokaci na farko, wanda kuma a daga ƙarshe ba a yi da shi ba, wanda aka yi da wasu 'yan uwan nasa 'yan ta'adda, wanda har yanzu aka ba su 'yancin zama a gari kamar kowanne ɗan ƙasa wanda zai iya kasancewa a duk inda ya ga dama. Amma Bello Turji baya ɗaya daga cikinsu, wanda kuma ta'addancin nasa kullum yana ƙara taɓarɓarewa, maimakon ya ci gaba sai yake ƙara yin baya. Wannan shine dalilin da yasa ya fito ya bayyana sunan waɗannan shugabanni a matsayin waɗanda suke ɗaure masu gindi, wanda kuma an ce ya yi hakan ne ba don komai ba sai don neman shafa masu kashin kaji haɗe da goga masu laifin abin da ba su ba kada gwamnati ta yarda da su. Wannan dai shine babban makasudin Bello Turji. Ya tona asiri, shi ma kuma an tona masa nasa. To mu dai ba mu san menene gaskiyar hakikanin maganar ba. Wataƙila gaskiya ne Bello Turji wa'yancan su suke ɗaure mai gindi, wataƙila kuma ba su suke ɗaure masa gindi ba. Babu dai abin da za a iya ganewa a yanzu sai Allah subhanahu wa ta'ala. To masu sauraron mu ne da kullum, wannan kenan akan maganar Bello Turji. Kuma ta nan ɓangaren yadda muka hango Tinubu ya yi wata babban magana a dangane da zanga-zangar da ake so a aiwatar, wanda ya bayyana wa duniya cewa kuɗinsa ya sa ya nemi gwamnatin nan, haka zalika babu wani wanda ya isa ya ce zai juya sa a dangane da irin abubuwan da yake yi na yau da kullum a kan tafiyar ci gaban gwamnatinsa. Don haka shi yana ganin cewa idan dai har ana so a yi zanga-zanga, a biya shi abin da ya kashe a gwamnatinsa. Duk da cewa bai buɗi baki ya faɗi hakan ba, to amma lallai babu shakka hakan yake nufi, tunda dai ya riga ya ce da bakinsa cewa kuɗinsa ya kashe. Don haka dole ne yanzu ya dawo da kuɗinsa a wannan gwamnati. Abin da yake nufi kenan. In ko ba za a bashi wannan damar ba, to fa za a iya biyan sa kuɗin nashi kenan. Masu fashin baki sun yi fashin baki akan maganar Bola Ahmed Tinubu kamar haka kenan. Sai kuma yanayin yanda ake ganin cewa sojoji za su goyi bayan 'yan zanga-zangar, sai dai ko kaɗan sojojin Najeriya ba su goyi bayan 'yan zanga-zanga ba, duk da sun ce yana da kyau a ce a constitution wanda ya ga yana cikin matsi ya fito ya nemi wata maslaha da rayuwa, amma kuma lallai wannan ɗin zai iya tayarwa da mutane hankali a haɗe da duniya baki ɗaya. Suna so su yi kwatankwacin abin da ƙasar Kenya ta kenan, aka dawo aka yaƙar juna. Wannan shine abin da suke so su aikata. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan shine labarin da muke ɗauke da shi, kuma ce labaran da muke ɗauke da su a yau a dangane da tangal-tangal ɗin da ƙasar Najeriya take ciki. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.